Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Suratul Mutaffifin, surar masu tauye awo. Tauye awo ana ce mishi tatfif. Tauye awo, mu gane mu faɗa tunanin mu sosai, na iya zama a kowane majal, a kowane fage. Mutum yana iya tauye awo a ilmance, ya ba da ilimi ba daidai ba, ya tauye awo. Wannan shine mafi haɗarin tauye awo. Ya halakar da mutane ta hanyar ba su ɓata, batar da su da mangan da suke saɓanin shari'a, da mangan da suke masu batarwa, masu ma fitar da su daga addini wani lokaci, da mangan da suke masu tayar da fitina a cikin al'umma. Wannan shine mafi munin tauye awo. Domin tauye awo shine mai tauye mutane haƙƙinsu. Haƙƙin nan musamman ma wajen sai da sayarwa aka fi amfani da shi, amma yana da faɗi sosai kamar yadda muke ishara a kai. To haka nan ma ayyukan mutane, kada ka tauye. Idan aka sai awa 2 naka, to baka da haƙƙi kai aikin awa 1. Idan kai aikin awa 1 baka aikin awa 1 ba, ka tauye awo. Kuma wannan na nufin sakamako ne mummuna dangane da mutum da zai sa mutum. So da haka ko da yaushe tauye awo yana da muhimmanci kuma yana da kyau fahimta nan mu fahimci tauye awo ba kawai awon saye da sayarwa ba, awon amana, awon gaskiya, awon ilimi, awon jin ƙai, awon tausayi, awon kyautayi, kowane iri ne, awon magana, awon sauraro. Mu ji da kyau, mu faɗe ta yadda aka faɗa, ba haka mun tauye awo. To azaba ta tabbata ga masu tauye awo a kowane fage ne, musamman ma mafi muni shine fagen ilimi, su ba da shi karkatacce su batar da mutane. Wannan shi mafi munin abu da yake iya yiwuwa a ce a tauye awo. Wailun, azaba li ga almutaffifin, masu tauye awo. Bone ya tabbata gare su, azaba ta tabbata gare su, musiba ta tabbata gare su, shine wailun. Allazina, su ne wa'annan da idhaktalu, idan suka yi awo, alan nasi, gun mutane, idan su suka auna, iktalu wato auna za a ce ya fi ma'ana, ba awo ba, suka yi auna, yastawfun, sai su nemi a cika musu. Ya ringa ci a cika mun kenan. Bayan an fi son ma mutum kada ka karɓi mafi yawa, ka ce sai ka yi tsiri da abin awo, saboda gudun kada ka shiga haƙƙin mai saya. Shi yasa shi mai saya, mai sayarwa, shi mai sayarwa shi kuma ana son ya cika sosai shi ma, saboda kada ya ci haƙƙin wannan. Yauwa, an fi son shi ya karɓi tawaya ta zamanto ta shige shi, to sai ya samu albarka shi mai sayarwa. Haka ake so ya kasance. To amma su wayannan ba haka ba ne. Idan za su saya daga mutane, za su auna, sai su mai yastawfun, sai su nemi a cika, istifa wato wafa, a cika. Wa idza kalu, idan su kuma suka auna, yauwa, aw wazanuhum, ko suka yi musu awo, suka auna musu awon kwano ko awo na skeli, shine yukhsirun, sai su rage. Ina nasiha ga mutanenmu, idan za su yi Allah su yi annabi, su kyautata awo. Kowane abu, duk mai kasuwanci ko mai kankanta sata da rake zaman tuna da awo. Yanzu akwai digital abin awo, abin auna nauyi wanda ana hawa auna nauyi. Duk mai saye saye shi, mai nama, mai tumatir, mai albasa, mai kayan ko mai aya ko menene, a bakin titi ya ɗora, kamar yadda ake a wasu ƙasashe. A ƙasashen mu komai da kani zaka je ka ce ga ₦100 a bani doya, ga ₦200 a bani doya, sai ai kawai zai auna ne da hannu iyakacin da ya kirkira da ya baka. Ba maki wani ya zo ya ce a ba ga 100 a bani doya, an bashi wacce take ta ma kusa ninka taka girma. Ya kamata komai ya koma awo, saboda haka sai zamanto an san komai da dukka, ba a tauye ko ba ko da ko kwabo ba. Awon nan ya zamanto an kula da shi da amana. Hatta da taksi za ga ƙasashe da yawa yanzu suna da mita a taksi, suna da skeli na taksi, suna da awa da za su danna su fara tafiya, ya fara ƙirga, sai ka je ya duba sai ya ga nawa nawa ya ci a wannan tafiya. Saboda haka mutanen mu, don Allah ayi wa Allah ayi wa annabi, komai ya koma awo. In dai ba abu ne wanda yake sananne ba bai ɗaya, kamar misali a ce tumatir, a gwangwanin tumatir, gwangwanin kifi, wannan abu ne wanda yake sananne bai ɗaya ne, ko magi ƙwaya nawa, irin wannan. Amma abubuwan da yake irin su dankali an kasa, irin su wannan tumatir da sauransu, su rama, Ba ma'ana a ƙi aunawa gaskiya. Kowa ya sai abin awo ya ringa aunawa. Ala, shin ba sa ya zunnu, ba sa tsammani, ula'ika, su wa'annan masu wannan mummunan hali, annahum, cewa su hakika, mabusun, ababen tayarwa ne? Ba san cewa ranar lahira za a tayar da su ba? Liyomin azim, domin wannan rana, domin wannan yini mai girma, a wannan wuni mai girma. Wato da Hausa sosai ka ce a wannan wuni mai girma, a wannan rana mai girma. Shin ba su san za a tashi su ba ne? Yau ma ranar da ya kumun nasu, mutane za su miƙe tsaye su tashi, lirabbil alamin, gun ubangijin talikai. Kalla, lallai a'aha, inna kitabal fujjar lafi sijjin. Subhanallah. A wannan rana littafin fajirai, wato ma'ana sakamakon aiki, littafin sakamakon aikin fajirai yana cikin sijjin. Sijjin mugun wuri ne a cikin jahannama, kurkuku ne a cikin jahannama, wal iyaz billah. Muƙaddara a duniya munin kurkuku, to a jahannama ma akwai kurkuku. Kamar yadda muka yi bayani a baya, akwai gidan gobara, akwai rami wanda yake jahannama tana abin da shi, akwai kwararon ruwa wanda yake jahannama ma kanta tana cutuwa da shi. Wato wuta ce cikin wuta. Subhanallah, Allah ya tsare mu. Wa ma adraka, me ya sanar da kai ma sijjin, menene sijjin? So da haka sijjin, na'am, a wannan istilahi sijjin ya zo da ma'anar kitabun marqum, littafi ne rubutacce, littafi ne rubutacce wanda yake a cikin shi akwai dukkan munanan ayyukan da suka yi. Wannan ya ishi muni. Wailun, azaba ta tabbata, yau ma'izin, a wannan rana, lil mukazzibin, ga masu karita ga ayoyin Ubangiji subhanahu ta'ala. Suwaye? Alladhina, waɗannan da yukazzibuna, suke karyatawa, biyawmiddin, da ranar sakamako. Waye ke karyata da ranar sakamako? Wa ma yukazzibu bihi, wa ma babu wani yukazzibu da yake karyata bihi da ranar sakamako, illa sai kullu, duk wani mu'tadin, mai ƙetar iyaka, athim, mai yawan zunubi, wanda yake mai ƙetar shishigi, mai girman kai, mai yin hassada, mai yin kwaɗayi da abin da yake ba haƙƙinsa ba, shine zai karyata da wannan rana. Wanda yake shine mai idza, idan, tutula alaihi ayatuna, a karanta mishi ayoyinmu, ƙala, sai ya ce asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai. Wannan ai tatsuniya ce, ba komai ba ne sai tatsuniya. Kalla, a'aha, bal, lallai ba haka ba ne, babu komai sai me rana yayi tsatsa, rain rana yayi tsatsa, ala qulubihim, akan zukatansu. Me yayi tsatsa akan zukatansu? Ma kanu yaksibun, abin da suke aikatawa. Da aikin da suka yi sai tsatsa akan zuciyarsu, duk aikin da suka yi sai tsatsa zuciyarsu, har sai zuciyarsu baki ɗaya ta koma tsatsa. Wannan shine shi yasa suke kareta tunda ta yi tsatsa. Shi yasa ma idan zunubi yayi zunubi yayi zunubi, shikenan mutanen ba sa iya dawo baya. Ya riga zuciya ta riga ta lalace. Da ya take da zuciya ta halitta, idan ta riga ta kai wani level, shikenan sai dai mutuwa, ba yanda za a yi. Idan hanta ta kai wani level na lalacewa, sai dai mutuwa, bayan da za a yi. Haka ma zuciya idan ta kai wani level na mutuwa, na lalacewa, bayan da za a yi. To su ma exactly wa'annan mutane, su ma a bisa halayensu da munanan halayensu za su tsatsa, zuciya za ta lalace, su ta kai lalacewar da bayan da za a yi ta ji gaskiya ta iya dawowa, shikenan ta tafi. Saboda haka Allah ke shi. Saboda haka lallai batun kiyaye awon nan muhimmi ne a cikin wannan sura. Lallai batun kiyaye tsari muhimmi ne. Wannan shine tsari, tsarin Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin kasuwanci. Mu duba mu gani a kasuwanci, 'yan kasuwa ya kuke yi? Me yasa komai ta ci barkatai? Me yasa mai rake ba zai iya ajiye dan sikeli na yanzu ba shi da nauyi a cikin